Saura kuma cikin darasi maganar Mariya al-Qibtiyya. Mariya al-Qibtiyya an jera ta tare da matayen annabi akan ita kuyanga ce, ma'ana baiwa ce. Saboda kun gani yanzu maganar da duk aka faɗi a Mariya ita ce Juwairiya, bambancin tsakaninsu waccan aka ɗiyatta ta aka aure ta, wannan kuma aka zaunata a mazaunin baiwa. Don haka ba za a ce ya ba, baiwa ce. Amma duka wa'ancan da muka yi magana yau mutum ko bawa ne, in an ce an ɗiyatta shi ba a ce mishi bawa ba, tunda ya rabu da bauta har abada ya koma kuma. To ita Juwairiya da Safiya da don da muka yi magana su haƙiƙan sun zo da bauta tun da kafirai ne, ga sun musulunta. To amma Mariya al-Qibtiyya ita, amma saboda darajarta kun gani ana jera ta tare da mata annabi, ba a jera tare da bayi ba, ku yangu wanda suke suna da yawa amma ba sa ta cikin su ba. Mariya al-Qibtiyya daga Masar take, daga wata alƙarya sunanta Hafin, su ne ƙauyen Masar wanda ake cewa Sa'id, kuna ji ana cewa Sa'id har yanzu. To daga wannan dangin mutanen take na Masar. Sarkin Masar a wannan lokacin sunan shi Al-Muqawqis. To ya tara wata kyauta ya aiko ma annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai zinariya, akwai dabobi, akwai kuma tare da su kuyangu guda biyu, su ne ya da kanwa, shine Mariya da Sirin, ya da kanwa Mariya wa Sirin, da kuma wani dacci da tsofo tare da su sunan shi Ma'bur, shi kuma an ce ɗanwa da ɗan ƙani yake tare da su. Amma duk tasu bayi ne, ya kawo su kyauta ga annabi sallallahu alaihi wasallam tare da alfadari sunan shi Daldal, da kuma wani jakki wanda ake ce ma Yafur. Duka wannan abin ya iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, annabi ya godiya. Kuma Mariya da yake tana da kyan kama ya batta sadaka gare shi, kuma ƙanwata mai bi mata Sirin ya ba ma Hassan ibn Thabit, sha'ir Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mawaƙin sananne ne Hassan ibn Thabit, ya ba shi ita ta zama kuyan gashi milkin Hassan ibn Thabit. Ma'bur kuma yana nan yana cikin bauta, kuma manomi ne wanda yake amma da cizo ne ya manyanta, yani yana da girma. To ɗan uwa musulmi, Mariya al-Qibtiyya ta zama sadaka. Kuma abin da ake nufi sadaka, mutum ya zaɓi baiwa ɗaya mai da ita sadakan shi, bukatun shi, abin da yake nema wajen matar shi ya halitta ya nema wajenta. Kuma akan bauta, tana cikin bauta ba ta zama ya ba. Amma ‘yan uwa kula, bauta wadda musulunci yarda da ita, bauta wadda musulunci yarda da ita, don ana bauta ta zalunci wadda kuma aka yi ta magana ta haddai wanda tarihi ya gwada, wanda aka yi ta yi, kuma wanda suka karanta tarihin ƙasashenmu na yamma sun san kamar shekara 200 da rabi an yi wani tarihi can wanda yake na zalimci, wanda duk bautar da aka yi a nan bauta ce ba ta Allah ba. Kun gani a lokacin nan turawa ne suke shiga ƙasashenmu, su shigo garin su kama mutane su ɗauka su ɗaure su tafi an su garuruka su saida. In an je an saida saboda neman kuɗi. To wannan in kaga ana kasuwar ana cinikin wannan mutumin, in ka biya kuɗi ka ɗauka kai ma ka san ba kai nan zalunci ne, kamar ka taimaka ma azzalimi. To wanda ya ɗauko ku yanga a ne ka ta gidan shi akan ya sani, kaga zai zamna da ita akan zina, wal iyaz billah. Dan haka bauta ta musulunci wadda musulunci yadda da ita, wanda mutum ne yana yaƙin musulunci yana cikin kafirci, aka kama shi, aka kama mai damƙa, maimakon a kashe shi aka raga mishi, don duk wanda aka kama yaƙin an kashe shi ya halitta. To maimakon a kashe shi sai aka sa shi bauta. To bauta gaskiya daraja ce, kamar an rage akan kisa. To irin wa'annan su ne bauta ta gaskiya wadda addinin musulunci yarda da ita. To Mariya ta zamanto ku yanga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi sadaka dai, kuma kun san sadaka ba ta da haƙƙi kamar mace. Mace ya kamata a bata darenta, ya tabbata tana da ɗaki, baiwa ba ta da duk wannan. Ba wani ɗaki gashi a ce ɗakin baiwa, babu shi. Kuma ba wani dare wanda a ce wai darenta ne a raba, a ce yau daren wance daren wance, ba haka ba. Duk lokacin da ya bukace ta ya neme ta a ko ina ya biya bukatun shi, kuma ta tafi ta je cikin aikin da aka sa ta, ta ci gaba da aikinta, tunda ita ba ya bace. Haka bayi suke. To abin da ya faru, yan uwa musulmi, Mariya da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusance ta da ikon Allah lokaci dan kaɗan, balma an ce so ɗaya sai ta ɗauki ciki. Kuma kun san annabi sallallahu alaihi wasallam dudiyan shi wanda suka manyanta suka girma mata ne, mata ne. Shine na Fatima da Zainab da Ruqayya da Umm Kalthum. Amma yara maza suna ƙanana suke mutuwa. To amma annabi zai murna Da cewar zai samu ɗa daga wajen Mariya Qibtiyya, ko da yake ita baiwa ce. Kuma ko mahaifiya, ko da mutum ya samu ɗa daga baiwa, ai ɗan shi ɗa ne, saboda ɗa yana bin uban shi. Kuma tarihin duk na musulunci da aka yi ana gwada haka, sarakai da wane ne suna da bayi kuyangu hekatar da, amma duɗiyansu ɗiya ne, za su bi haƙƙin ubansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ja hankalinmu ga ahal Masar, yana faɗa masa habbai, ya ce ku kyautata ma mutanen garin nan, garin nan mutanen nan ‘yan uwa ne gare mu, ya ce tsakaninmu da su akwai zumunci kuma akwai aurantaka tsakaninmu, tunda gashi sun ba mu ɗiyarsu, ma'ana sun ba mu ɗiyarsu, kuma gashi ta zama ita ce uwar ɗanku, ma'ana Ibrahim ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaƙe-yaƙe nan da aka yi, duk sanda aka je za a buɗe Masar, a kai hari Masar, Annabi yana a kula su fa tsakaninmu da su fa akwai zumunci, ku raga musu kaza da kaza. Annabi yana wasiya akan haka saboda kar su manta wannan tarihin da aka yi a farkon musulunci. Kuma mutane ne ya bani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da kishi, suna da taimako, suna da wane ne abubuwa da wanda kyawawan da aka samu a cikin mutanen ƙasar Masar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, kuma wannan yabon yana da kyau gare su. Mariya al-Qibtiyya, kamar da aka jefi na Aisha radiyallahu anha da ifk, aka jefe ta da shi, ita ma ta samu haka, ko da yake bai kai kamar na Aisha ba. Mariya Qibtiyya kuma ita fa baiwa ce, amma gafi sai da aka jefe ta. Wannan dattizon wanda muka ce kamar ɗanwa da ɗan ƙani suke da shi, yana bauta, yana da wani gida. To da yake tana da kyau ita Mariya, kuma kyan kama inna ya zamanto akwai ɗan wani abu a zutacen mata Annabi, wani kishi ga ita, tunda kun ga ba mace bace. In mace ce to ai haƙƙi gare ta gare ki, kamar ki ba za ki iya faɗi, to amma baiwa ce. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ransu ya ɓaci, yana so ya kwantar ransu su samu nutsuwa matan shi, sai ya fidda wannan baiwar Mariya ya kai ta can gidan wannan wanda suke ɗanwa da ɗan ƙani da su da ita. To a wannan lokacin ikon Allah, bayan ya fidda ta daga gidajen shi, saboda gidajen Annabi ko ina akwai baiwa mai hidima, kowane gida, don kowace mace tana da yarinyar ta mai mata hidima. Da ya fidda ta ya kai ta can nesa don hankalinsa ya kwanta, a wannan lokacin sai cikin ta ya bayyana. To sai aka jefe ta da wannan wanda yake ɗanwa da ɗan ƙani da shi, sai aka fara jifanta da shi. Annabi da ya ji sai ran shi ɓaci, maimakon yana so ya samu ɗa shi ma ya ƙaru sallallahu alaihi wasallam. Mutum har annabawa fa suna murna an ce ga matar shi da ciki fa, kowa yana murna haka. Wannan ɗa Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ne, in an ce Allah yana da ɗa an zagi Allah, shi Allah. Amma mutum duk inda yake, har annabawa, in aka ce ka samu ɗa abun murna ne. Gashi ana ba da albishiri, da an ce matarka ta haife ɗauko wani abu ya ba da albishiri na murna. To yan uwa musulmi, da aka jefe bai ji daɗi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da magana ta hayaniyar ta fara yawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiran Aliyu radiyallahu an, ya ce ya ɗauko takobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ɗauko takobin ya ba Ali, ya ce ka tafi can gidan wane Ma'abur sunan shi, in ka gan shi da ka gan shi ka sare kanshi, don kusarar Annabi ya ɓaci. Kuma ku bar mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da yake faruwa a guje tare shi tare da Allah yake, Allah ne yake gwada mishi yi kaza yayi kaza, don kakku ji tsoron Annabi ya kuskure, baya faruwa da ikon Allah. Yanzu da wani ne banda Annabi ko manyan sahabbai ya yi irin haka ya fada a kuskure, a kama wani a mai bulala bai yi ba, a kama kaza a yi kaza, a kashe wani bai yi ba, duk yana faruwa. Amma wajen Annabi baya faruwa. Dan me? Dan duk sanda wani abu ya faru sai Allah ya mishi magana. To abin da ya samu Ali radiyallahu an ba wasa, kuma kowa ya san Ali radiyallahu an, da ya ɗauki takobin haka ba gida a hannun shi, ko da ya nufi gurin ya same shi a gona ya hau kan bishiyar dabino. Sai ya ce wane, ko da ya waiwayo ƙasa ya ga Aliyu da takobi a hannu, ya ce na ce duro, na ce. Da ya ji tsoro jikin shi ya ɗauki karkarwa, zanin da ya ɗaura ba shi da wando sai ya zube, sai ya zama tsirara haihuwar shi. Da Annabi da Ali radiyallahu ya duba sai ya tadda mutumin nan, ashe Allah ya mishi halitta ba shi da abin da maza suke da, sam ba da mazakunta, gaban shi a shafe. Ya ce diro, na ce. Da ya duro ya duba, to ga umarni an ce a kashe shi, kuma ya san me yasa. Sai Aliyu ya ce sai ya koma wajen Annabi, ba zai kashe shi ba. Ɗaura zaninka, koma aikinka. Sai Annabi ya koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da na gani, Yana yiwa abin da ka ce kaza, amma ina iya in koma in yi abin da kake so, amma ga abin da na gani. Sai ya ce a'a, Allah ya sanya maka albarka wannan da kaza. Annabi ya yabi Ali radiyallahu an. To kun gani maganar jifan nan ta ƙare, ba maganar, dan kusan munafukai ba yau suka fara ba, su bar annabawa ba fa, barantana wani. Duk haka aka da haka addinin musulunci ya ce duk abin da ba mu da tabbar, yan uwa, an ce mu bar maganan nan, ai an ce wani yayi kaza, ai an ce inda mutum yana yin ta to zai shiga cikin gonar dan uwan shi musulmi, kuma yayi ta tattauna yawmal qiyama, a haɗu a gaban sikelin gurin mizani, a dinga ɗaukar ladan mutum ana miƙa ma wanda aka zalunta. Ai an ce wani yayi zina, ai an ce wance ta yi cikin shege, ai an ce wane kaza da kaza. Wannan maganar mutum ya nesa, sai dai abin da ya zamanto a ka gani da ido ko ka halaro an yi a gabanka ka sani, to wannan kuma in an ce shaida ka zo ka shaida dan Allah da annabi. Amma ba haka ba, bai halitta ba yan wa musulmi mutum ya rinka tattaunawa abin da ba daidai ba. Dan wa musulmi, saura kuma Mariya ta samu shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga shi ta aifo ɗa namiji Ibrahim ɗan annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za ta shiga cikin wani hali tare da kishi dan zai faru haka. To abin da ya faru, fasarar ayatul tahrim kamar da malaman tafsiri suka yi duka biyu sun ka fasarar akan maganar zuma da muka yi, kuma an ka a maganar Mariya Qibtiyya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bukace ta, ya kai ta ɗakin Hafsa binti Umar bin Khattab radiyallahu anhu. To suna halin nan Hafsa ta zo ta damu a ɗakinta, kuma baiwa kaza da kaza ta damu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga halin mace ya tashi kuma maganar ta kar ta wuce iyaka, ya ce kwanta hankalinki, ba za a ƙara ba, kuma in dai wannan baiwa ce na haramta maka yana daga yau har abada ba zan ƙara kusantar ta ba. Amma wannan magana da na faɗa miki sirri ni da ke, karki faɗa ma wani, daga ni sai ke. Annabi ya ce mata ni dai ba zan ƙara kusanta, ba zan ƙara buƙatar ta ba, na haramta ma kaina ita. Duk wannan ma annabi ya yi dan ta samu nutsuwa, tana cikin fushi, kakki faɗa ma wani. To ‘yan uwa musulmi, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi itabi, itabin masoyi ga masoyin shi. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Sai Allah ya ce qad farada Allahu lakum
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم.
Allah ya farta wanda ya rantsuwa akan abu halal, duk wani abu mai kyau halal ne, kai rantsuwa ka haramta abu kanka, kai kafara. Mutum ya kafara kuma ya ci gaba. Kuma wannan fa'idar an karu da ita ƙwarai da gaske. Akwai wanda lokacin fushi, lokacin fada, ya ce ya rantse da Allah baya ƙara shiga gidan dan uwan shi. Wani dan uwan shi ne uwa ɗaya uba ɗaya, kan fushi. To yanzu hal musulunci ya yarda mutum ya ci gaba da ba zai kuma shiga gidan dan uwan shi ba har abada? Wani ma har ya ce kai ko janaza shi gani ba zai bi ba, ba za a je ba za a yi sallah da shi ba kan fushi lokacin nan. To in haka ta faru sai a ce wane ka je kai kafara, kafara nan ta rantsuwa ka yi ta kuma ka ci gaba da abin da yake da kyau. Dan bai halitta ba kai rantsuwa ka ce ba zan ƙara alheri ba, ko ba zan ƙara yin zumunci ba, ko ba zan ƙara sadaka ba, ko ba zan ƙara ziyartar wani ba. Dan bai halitta ba a musulunci haka mutum ya haramta halal. Kai ko abinci ne, kamar fasarar da aka yi ta farko zuma, mutum ya rantsuwa ce ba zai ƙara shan zuma ba misali, kuma alhali in abin da baka so kana kyamar shi kawai, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam gama ga damo da aka mai damo ga shashe ya ce yana kyamar shi ba zai ci ba, amma bai ce haramun ba. Sahabbai suka ci gaban shi yana zaune. Abin da yake ba haramun ba kar mu buɗe baki mu haramta ma kanmu ko kuma mu haramta ma wani. To gashi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haka, sai Allah subhanahu ya mai itabi na masoya. Allah ya ce to Allah ya ce ka yi kafara, ka ci gaba da abin da yake halal gare ka, abin nan da ka faɗi kar ka yi. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya ce wallahu mawlakum wal alim. Sai kuma Allah ya ce wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwaji haditha. Asarra sirri, yayin da ya ce kar ki faɗa ma kowa tsakanina da ke, wannan magana wani ya ji, tsakanina da ke, me ya faru? Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwaji haditha falamma nabba'at bih, taje ta faɗa mana na Aisha ga abin da ya faru ni da annabi. Suka tsaya su biyu suka haɗa kai suna magana.
Suna abubuwa wanda zai ɓata ran Annabi. Sauran mata Annabi san ana yi ba. Don haka maganar ta sauko akan mataye biyu daga matayen Annabi, kuma Allah ya musu faɗa, amma Allah ya ce in tatuba ila Allah faqad saqat qulubukuma wa in tadahara, tadahara wai ku haɗa ƙarfi ku rinƙan abin da zai ɓata Annabi, su haɗa kai suna zance abin da zai ɓata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in tadahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika. Allah ya ce ko ku tuba ko kuma Allah yana iyawa ya sake ku ku tafi ya aura mishi wa an su banda ku, ko budurwa ana nufi na Aisha wadda tafi ki, ko kuma wadda ba budurwa ana nufi ita Hafsa wadda tafi ki. Allah mai iyawa ne, ku tafi kuma a sake ku ku fita daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin nan ya ba da ba su tsoro saboda Allah subhanahu, kuma kahin ayat ta sauko sai da Umar radiyallahu anhu da ya ji zancen ya zo ya musu faɗa, an ce kamar ya doki diyar shi cikin maganar da ya faɗa musu haka. Allah mai iyawa ne ya sa Allah ya sake ku, ya sa Annabi ya sake ku, Allah ya sa Annabi ya sake ku, ku tafi ku fita daga gidan, kuma ya sama mishi mata wanda suka fi ku alheri, suka fi ku biyayya, suka fi ku zumunci, suka fi ku komai. Allah mai iyawa ne. Saboda haka ya zamanto faɗa ne gare su mata Annabi guda biyu a maganar ta zo, kuma ayar ta zo akan su biyu ba kan sauran mata Annabi ba duka. To maganar sirrin nan da aka faɗa mata kar wani ya ji ta je ta faɗi, kuma ana nan biyu su faɗi, ana nan ana nan har duniya ta ji aka fara tattauna abun nan Annabi bai ji daɗin shi ba. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwaji haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi. Azharahu Allahu alayhi. Yaji daga wa'ansu wanda ba su san an yi ba, wanda ba san an yi wannan abun ba, yaji suka faɗa mishi. Arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Shine zo ya faɗa musu abin da ya ce, yanzu abin da muka yi da ke kaza da kaza har kika yi kaza, wane ne ya faɗa musu abin da ya faru. Yan wa musulmi, ga dai abubuwan da suka faru, kuma wannan abubuwan suna faruwa gurin matan Annabi. Amma duk da wannan ina jawo hankalinku, mutane ne su yi kuskure yau ba sa bari rana ta faɗi sai sun zo sun gurfana sun ce a yafe su. Su yi kuskure su zo su a yafe su, su bari su sake. Kuma ku duba kishiya tana yabon kishiyarta, kishiya ta taimaka ma kishiyarta, abubuwa da yake faruwa tsakanin su mai kyau yana nan, mai kyau ya fi yawa. Don haka wa'ansu ba sa gani sai kuskuren da ya faru, don wa'ansu matayen zaka tadda tsakaninta ita da kishiyarta ko sallama babu, ba ziyara babu, ko kaza, gaba in ta kai haka kuma ta wuce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ayi dan rabu, ayi kuskure, ayi kaza, wannan da yake faruwa ko tsakanin harshe da haƙori ma yana faruwa a wani lokacin, haƙori ya dantse harshe, duk yana faruwa. To wannan abu yan uwa musulmi ana samun shi ciki har gurin sahabbai ma, amma baya kai zuciya ya zauna ya zama gaba tsakaninsu. Kuma babban dalili akan haka yabon juna da suke yi, kuma ko da an zo an tambaye ta kan wata sai ta faɗi ta yabe ta, ba za ta soke ta ba, za ta ɓata ta ba, kamar da yake faruwa. Amma duk da wannan kuskure da zafi da yake tare da mutum, yana tare da su har dai mata fiye da maza. To shine ya samu kuma ma'anar ciki shine wanda yake sa haka da yake tsakanin mataye, kuma balantana wadda take ba mace ba, kuyanga ce, baiwa, kuma ga suna gani ta zo ta mamaye gurin, ta samu guri fiye da su daga zuwanta, kuma har ta haifan mishi ɗa, su ko ba samu haka ba. To wannan abun shine yasa abubuwan da suka yi, kuma Allah ya yafe muna, ya yafe musu jami'an. Mariya, kun san ɗanta Ibrahim ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya mutu yana ƙarami. Shine wanda Annabi ya riƙe a hannu yana fitar rai, Annabi yana ta hawaye sallallahu alaihi wasallam. Har sahabbai suka ce kai ma kana kuka ashe? Sai yake cewa wannan ai jin kai ne, rahma ce. Ɗan ƙarami ya ɗanɗana ɗacin fitar rai, kuma kun san babu abun da ya fi fitar rai ciyo. Mutane tsammanin suke sai wanda Allah ya sauwaƙe ma, wanda Allah ya sauwaƙe musu, amma fitar rai yana da ciwo ainan, yana da ɗaci ainan, babu abun da ya fi shi ciwo a duniya. Dan dai kamantawar da mutanen da suka yi cewar kamar a samu mutum 1000 suna ɗauke da takobi 1000 su ɗaga hannu tare su datsa tare, kaka ciwon yake. Yanzu a aje mutum a fili, mutum 1000 su ɗaga takobi 1000 su datsa tare, wannan shine ciwon fitar rai. Haka kuma wani da aka yi bayanin fitar rai aka ce to ƙaƙa yake, yake ce ai abun ba a iya faɗin shi sai dai a kamata. Aka ce kamata, ya ce kaman bishiya ce ta tofo a jikin mutum, yatsun shi da hannuwan shi da jikin shi duka bishiya ta tofo.
Kai har gashin kanshi akwai tofo, ta yi tofo a ciki, saboda wannan bishiyar sunan ta rai. Duk inda abu yake a jikin mutum akwai rai a ciki. Gashi da ba rai da bai yi tsawo ba. To ana nan sai wani mai ƙarfi ya zo ya danne jikin, yake so ya zare wannan bishiyar. To in mutum bai san ciwon bai ga in ya sarɗe an zo cirewa, wanda yake bai shiga ba sai ɗan kaɗan ƙaƙa, kuma wanda ya ce jiki a jikin duka a ko ina akwai shi, a ce za a zare shi a lokaci ɗaya, lalle zai ciwo. To wannan jin kai da yake zutacen mummunai, balantana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da Ibrahim yana fitar rai, Annabi yana hawaye sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, shine dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma At-Tahir, haka Al-Qasim, duka suna ƙanana suka bar duniya. Sai dai mataye yan shi mata su ne wanda suka girma har suka aure suka ayyafa, kamar da muka ce Fatima ita ce Ummul Hasan wal Hussein, kuma Zainab, haka kuma Ruqayya da Umm Kalthum radiyallahu anhum jami'an. Mariya al-Qibtiyya, sahabbai duka bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kyautata mata kamar da suka kyautata ma matayen Annabi. Don haka nace an sa ta cikin matayen Annabi akan ba mace bace, kuyanga ce. Bal ma wa'ansu littafan rubuta suke matar Annabi, ba sa rubuta kuyanga, kuma alhaƙiƙa ita kuyanga ce. Haka kuma lokacin Umar radiyallahu an ya ci da kyautata mata, ko da wani abu ya zo na rabo, in ya raba matan Annabi ita ma sai a aika mata nata a mazaunin, saboda ta zama umma walad, umma walad tun da ta haifi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma a lokacin Umar radiyallahu an ta mutu, Umar radiyallahu an shine mata sallah, aka binne ta a Baqi' radiyallahu anha wa radiyallahu an sa'iri zawjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya gama mu da su a gidan aljanna, Allah ya sa matayen mu su yi koyi da su a wasu abubuwa wanda suke kyawawa wanda mutum ya saurara nasu. Kuma kuskure yana nan tare da ɗan adam inda yana duniya, amma abin da ake so tuba da koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ba shafi mata khutba, har mu ma muna nan cikin kuskure. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙalami na rubuta lada da alƙalami na rubuta alhaki, da ba ma aiki ɗaukan alhaki na menene yin wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ce ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib da atidu suna tare da mu dama da hagu. Duk sanda kai ka faɗi kalima, ma yalfidhu min qawlin, kalima ka faɗi in mai kyau ce, in dai tana da kyau, kaman tasbihi, kaman zikiri, kaman karatu, kaman taimaka man, kaman yabon wani, baya nan sai a rubuta maka lada. Kana buɗe baki za a fara rubutun ladan. A alhaki kuma in ka faɗi sai ya zaburo zai rubuta, sai na dama ya ce kai ka saurara, mai yiwa ya tuba, mai yiwa ya istighfari, mai yiwa ya nadama, ka saurara na ce ka yi nadaman ya hana mana hago ya rubuta alhaki. Duk sanda ka zabura daga gurin da kake zamne baka tuba baka yi nadama ba, sai ya ce kai rubuta, wannan yana cikin rafkanuwar shi, wannan bai san ma me yake ba. Sannan a rubuta, kuma a rubuta nawa? Yan uwa musulmi, a ce mutum in yayi lada a rubuta 10, yayi alhaki a rubuta 1, 10, 1, 10, 1, ƙarshen ta a samu ɗaya ɗaya ɗin nan yafi goma goma yawa, amma ko ya halaka wannan. Wannan shine ma'anar duk wanda ɗaya in shi ta yi rinjaye kan 10 shi ya halaka. Allah ya kare mu. Muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya biya ku ladan zama da saurara, Allah mai da ku gida lafiya. Abin da muke tsoro Allah ya kare mu duniya da lahira. Iyan mu maza da mata Allah ya shirye su, haka kuma mata mu a gidaje Allah ya shirye su, Allah ya tayyaba su. Duk matar da ta zauna a gidanta ta yi biya ga mijinta, ya rabbil alamin, muna roƙo Allah subhanahu wa Allah ya daga darajarta, Allah ya ƙara mata lada. Wanda suka fito suna tsirara a waje, suna saide-saide, suna tuba da maza, Allah ya shirye su, Allah ya mai da su gidaje su san gaskiya. Mu ma Allah shirye mu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Matayen Annabi mu ‘ya'yanku ne.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen Annabi mu ‘ya'yanku ne.
Tabarakta Allahu Rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka.
Matayen annabi don kwa iyayenmu ne.
Muna farin cikin sake gabatar muku da wannan darasi mai albarka tare da fatan Allah ya amfanar da mu tare da ku daga abin da muka saurara, kuma za ku kasance tare da mu tare kuma da taimakawa da dukkan nau'i na taimako domin yaɗa wannan gagarumin aiki na alheri a gida da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya shirya zuwa aikata aikin alheri to kamar shine ya aikata aiki. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani game da waɗannan kasa-kasai, kuna iya buga lambar tarho 0501370 295 ta Abulwali. Gaisuwa ta musamman daga ɗan uwanku wanda ya tace sauti ya kuma fitar da kasa-kasan, Injiniya Khidr Usman Abu Walid.
A cikin Suratul Ahzabi na tabbata Allah ne da kansa ya faɗa ya ambata, matayen annabi duka ba fidda wata, dukkan muminan duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.